أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات, وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 19 ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 19 watan uku shekara ta 2025 bayan haifuwan Sayyidina Isa alaihi salam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ayan da ta gabaci wannan yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan yayi sallah wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, yayi masa sallah kuma ya tsaya masa addu'a. To Ubangiji ya hana sai ya ce kada yayi musu sallah. Duk wani munafiki bayan wannan idan ya mutu, kada manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi masa sallah, kuma an hana kada ya tsaya a kabarinsa yayi masa addu'a, wato bayan mutuwarsa. A nan kuma Ubangiji ya ce bayan wannan ma wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada dukiyoyinsu su munafikai ko kafirai, kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su ƙayatar da kai. Ba komai ba ne mun ba su wannan dukiyoyi, mun ba su wannan don mu jarrabe su kuma mu musu jarraba ta fitina a wannan rayuwa ta duniya. Wala tujibuka amwaluhum wa auladuhum inna ma yuridu Allahu an yu'azzibahum fiha fid dunya. Lalle Allah yana nufin ya azabtar da su ne da ba su wannan dukiya da 'ya'yan nan a cikin rayuwar duniyan nan. Kuma ayan nan akwai irin ta dab wanda ta gabace mu mun karanta ta. Fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum a can nan kuma wala tujibuka amwaluhum wa auladuhum. Yace inna ma yuridu Allahu an yu'azzibahum biha fid dunya. Lalle Allah yana so ya azabtar da su ne da wannan dukiyoyin nan da 'ya'yan nan a cikin rayuwar nan ta duniya. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum karihun. Sa'annan rayin su ya fita, wato ransu ta zazzago ta fita alhali suna kan kafirci. Wato Allah baya so ya ba su kalmar shahada su mutu da imani. Allah ya ba su don ya fitine su, su fitunu da yaran nan, su fitunu da dukiyoyinsu nan, tunaninsu dare da rana ya kasance a cikin wannan tunanin tuba ko komawa Ubangiji bare zo musu ba har mutuwa ta riske su. Haka Allah yana so su sadu da shi a cikin wannan halin nan. Shine Allah ya ce wa manzonsa kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su ƙayatar da shi. Na'am.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
To su munafikan ne da wasu daban daga cikin kafiran munafikai dai ba da ba sa son su fita wurin yaƙi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayyana halin munafikai lokacin da wata aya daga Qur'ani ta sauka, yaya za su yi? Yace wa iza unzila suratun, idan an saukar da wata sura, a nan ana nufin sura ɗin aya daga Alƙur'ani, wani abu daga Alƙur'ani. Idan an saukar da sura daga Alƙur'ani, anaminu billahi, kuma wannan ayan nan da aka saukar da ita tana kiransu cewa lalle ku yi imani da Allah kuma ku yi jihadi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wajahidu ma'a rasulihi, ya ce a lokacin ista'zanaka ulul qawli minhum, mawadatan cikinsu sai su zo su nemi izinin zama, su ce ya Rasulullah, mu din ayi mana uzuri mana, a yafe mu, a bari mu zauna. Kasan mafi abun gaskiya shine wanda bashi da wadata, mai ƙaramin ƙarfi, shine zai zo ya nemi uzuri. Wala alal ladzina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alai, wanda ba su da shi su zo su nemi uzurin. Amma su ko wa'annan su ne mawadata fa, suna da wadata, akwai abun hawa, akwai makamai, akwai guzurin abinci, ga ƙarfin jiki, ga lafiya. Amma duk da haka muddin aya ta sauka an ce jihadi, to zai yi tunanin uzuri 100 wanda zai zo gaban manzon Allah yana neman a yafe mishi ya zauna a gida. Ista'zanaka ulul qawli minhum, wato mawadatan cikinsu za su zo su nemi yafiya, su nemi uzuri akan abar su su zauna. Ulul qawli minhum wa qalu zarna nakum ma'al qa'idin, sai su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙyale mu mana, a bar mu na mu zauna tare da mazauna. Qa'idin su ne malamin tafsiri sun ce na farko mata da yara ƙanana da kuma majinyata da kuma masu uzuri, wato guraga ne ko makafi ne da sauransu wanda ba sa iya faɗa, musulunci ya ba su uzuri. Za a haɗa a kansu shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da izini su zauna. Kamar in ya zo fita zai sami sahabi ɗaya ko biyu, kamar yadda ya faru a wannan ghazwa na Tabuk. Ya umarci Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Abdullahi ibn Maslamata radiyallahu anhum jami'an, ya ce su Abdullahi ibn Maslama ya kula da Madina, Sayyidina Ali radiyallahu anhu kuma ya kula da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran majinyatan. To su ba su da uzuri, ga sunan suna da wadata, amma daga ayan yaƙi ta zo suna gaban kowa su zo su nemi uzuri a bar su su zauna. Zarna nakum ma'al qa'idin. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa radu bi an yakunu ma'al khawalif, sun yarda sun zaɓi su zauna tare da mazauna wanda an bar su a baya, yara da mata. Radu bi an yakunu ma'al khawalif. A can gaba zai zo mana Sayyidina Ka'ab ibn Malik yana cewa da ya ƙi fita Tabuk din, duk lokacin da ya fita layi zai ji kunya ya koma, sai dai ya ga wani naƙisi a cikin halitta, ko ya ga mace, ko ya ga bawa, ya ce ya Allah, me ya jawa kaina ne, duk muminai sun fita, ko ya kalli munafiki, ya ce babu mutumin ƙwarai wanda zai gansa. To a nan shine Ubangiji ya ce radu bi an yakunu ma'al khawalifi wa tubi'a ala qulubihim, an damƙe wa zukatansu, an kulle zukatan. Duk wani abu na alkhairi idan ya zo to su ba za su fahimta ba, ba ruwansu da shi, har ma suna izgili da shi. Kamar a ƙarshen sura yadda inda Ubangiji ya ce wa iza unzila suratun, a ƙarshen suratun nan suratu Tauba, wa iza ma unzila suratun nazara ba'dhum ila ba'dhin hal yareku, a iza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana. Kaga shakiyanci fa, aya idan ta sauka bayan annabi ya karanta sai su je suna tambayan junan su, kai da Allah cikin kowa ne wannan ayan ta ƙara mishi imani? Kaji zance izgilanci ne da annabi da ayoyin Allah. To Allah nan ya ce wa'annan mazaunan wanda sun ƙi fita yaƙin kuma ga sunan mawadata, Allah ya damƙe wa zukatansu, duk aya in ta sauka ba za su fahimta ba. Wa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun, su ba masu fahimta ba, kuma ba za su fahimta ba. Me yasa Allah ya damƙe wa zukatan? Idan Allah bai baka hasken gani na basira ba, zaka fahimci wani abu daga ayoyin Allah? Ba za ka fahimta ba. To Allah ya kulle zukatan sunan, ba za su fahimci wani abu wanda za su amfana da shi wa rayuwa na lahira ba. Na'am.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
To a nan annabi yana, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayyana cewa wa'incan ga irin halinsu, amma fa annabi kuma saɓanin haka. Muminai wanda suna tare da annabi su ma saɓanin haka, shine ya ce lakinin rasulu, amma ma manzo ma'aiki, wallazina amanu ma'ahu, kuma waɗanda suka yi imani tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyoyinsu, sun yi jihadi da kawunansu.
Ba su ce a yi musu izini su zauna ba, ba su da komi, amma mutum zai zo ya ɗauki takobinsa ya ce mu tafi. To shine Ubangiji a nan yana ce jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat, kuma waɗancan su ne wanda suna da rabo na alkhairori da yawa na rayuwa, na duniya da na lahira, wanda sun fita sun yi jihadi. Yace wa ulaika humul muflihun, kuma wa'ancan su ne marabauta a cikin bayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Ubangiji ya ce wa'ancan su ne marabauta. To menene riban su? Yace a'addallahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya tanadan musu da gidan aljanna wanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Khalidina fiha abada, khalidina fiha, su madawwama ne a cikinta. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Wato Ubangiji da kansa ne ya tanadan maka wani abu, ba ma abu ƙarami ba, aljanna shine ya tanadan maka, ya ce ga waje kaza a cikin aljanna shine wanda ya fi dace da kai ya bawa na. Akwai riban da ya wuce wannan ne? To wannan ita ce rabauta babba. Yace zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Na'am.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
To waja al-mu'azziruna min al-a'rabi, wannan aya wato farkon ayan nan waja al-mu'azziruna min al-a'rabi, malamin tafsiri sun rabu kashi biyu a cikin tafsirin wannan aya. Akwai ra'ayi na Abdullah ibn Abbas, akwai kuma ra'ayi na Ibn Ishaq al-Mu'arrikh, shi ma akwai ra'ayinsa a ciki. To Ibn Abbas ya ce waja al-mu'azziruna min al-a'rabi, wato daga mutanen ƙauye, wato wasu, wato daga mutanen ƙauye ko ƙauyawa dai a taƙaice da za a ce, sun zo masu neman izini daga cikin ƙauyawa, sun zo a ba su izini na zama, abu ya yi musu uzurin zama. Shi Abdullahi ibn Abbas ya ce haka, kuma sun zo suna neman uzuri ba su da shi, kuma suna waje, kuma Allah ya karɓi uzurinsu a wannan ra'ayin Abdullahi ibn Abbas. Sauran masu tafsiri sun ce waje al-mu'azziruna, wato munafikai daga mazauna ƙauye, ƙauyawan sun zo da an kira yaƙi, an ce a zo a fita yaƙi, sai sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna neman a yi musu izini na zama kada su fita yaƙi. Amma ra'ayi mafi rinjaye ra'ayin Abdullahi ibn Abbas ne, ya ce bi hujjat abin da ya zo a gaban wannan, wa qa'ada allazina kazabullaha wa rasulahu. To malamin tafsiri sun ce to bari a raba gardama mana. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo daga Tabuk, an ce ƙauyawan muminan cikinsu sun zo wanda suna da uzuri na gaske, munafikan cikinsu wanda ba su da uzuri ƙarya ne kawai suka haɗa sun zo, su ma sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sauran masu uzuri kowa da kowa ne suka taru a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda uzurinsu na gaske Allah ya sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani, manzon Allah ya yi musu, ya neman musu gafara a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, an samu. Masu uzurin ƙarya kuma an ce ku tafi, lamarin ku yana hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muminan cikin su wanda shaidan ne ya yaudare su ba su fita ba, su ma kuma wasu daga cikin su akwai abubuwan da suka yi, sun ɗaura kansu a cikin masallaci. Bayan kwanaki kaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gafara musu, ya gafarta musu, wasu kuma ba su zo ba. An ce to babu laifi, wannan ayan ta shafi kowa da kowa a cikin masu neman uzuri wanda ba su fita yaƙi ba. Wannan shine ra'ayi mafi rinjaye wanda malamai sun faɗa, kamar Sayyid Qutb ya faɗi haka, wasu malamai ma a bayansa sun ce ayan tana magana ne akan gabaki ɗaya, ba lalle sai an sha wahala an ce wa'annan sun zo wa'annan ba su zo ba. Na'am. Wa qa'ada allazina kazabu Allah wa rasula. To waɗanda suka ƙaryata Allah da manzansa, waɗanda akwai ɗan imani a zukatansu, sun san idan ba su zo ba Allah zai saukar da aya a tona musu asiri. Wanda daman suna shakkar risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a kolansu ba su zo ba ma, sun zauna a gidajensu. Shine Ubangiji ya ce wa qa'ada allazina kazabu Allah wa rasulahu, wanda sun ƙaryata Allah da manzansa sun zauna ba su zo ma sun nemi uzuri, suna cewa tun daman can ma abun ƙarya ne, mai zai kai mu ma.
Wasu kuma a tunaninsu a cikin munafikai sun ce a cikin mutum 30,000 yaushe ma zai gane wa manzon Allah ɗin zai gane wane ya tafi kuma wane bai tafi ba, alhali babu wani littafi da ake irga sunayen sojojin yaƙi, balle sun ce a rabu da su ba inda za mu je, sun zauna sun ƙi fita. To Allah ya ce sayusibul lazina kafaru minhum azabun alim. Lalle waɗanda suka kafirta a cikinsu azaba mai tsanani daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai same su. Allah ya tanadin musu azaba wanda sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzonsa, kuma zamansu da suka yi babu uzurin gaske, babu hujja wanda za ta gaskata zaman nan. Na'am.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
To a nan da Allah ya ce zai azabtar da mukhallafin, waɗanda mazauna wanda sun ƙi fita yaƙi, a nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala kada a cikinsu akwai muminai, kamar yadda mun faɗa da za a fita ghazwat Tabuk akwai muminai guda 10 wanda su ba munafikai ba, ba su bi su ba, bayan masu uzurin ma kuma akwai masu uzuri da sun ji Allah ya yi fushi kuma zai saukar da azaba, kada su yi tsammanin gabaki ɗaya wanda sun zauna ne. Sai Allah ya ce laisa ala du'afa'i, babu laifi akan raunana, maraunana, masu rauni, ba masu maraunana dai a ciki wanda ba su da ƙarfi na jiki ko ba su da makami, ba su da duki ba, ya ce babu laifi a kansu idan sun zauna, suna da uzuri ne. Wala alal marda, kuma babu laifi akan majinyata masu rashin lafiya. Waso masu uzuri, wannan akwai uzuri dawwamamme wanda mutum ne yana da illa a jikinsa wanda za ta tafi tare da shi har rayuwarsa ta karo. Amma marda kuma wanda rashin lafiya ne ya same shi dab da lokacin fita yaƙin, to wa'annan bayan kwanaki kaɗan kuma zai iya samun sauƙi ya tashi. To kar a gani lokacin da mutane sun fita ba a gan shi tare da su, bayan kwana biyu ya fita a ɗauka kamar ya yi aikata laifi. A'a, irin wa'annan ma Ubangiji ya ce ba su da laifi a kansu, bara a kama su da wani laifi ba. Wala alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna, hakan nan kuma babu laifi akan waɗanda ba su da abin da za su ciyar da shi, ba su da abin da za su sayar doki da shi, kuma ba su da dokin, ko ba su da guzuri, ko ba su da makami wanda za su ɗauka su fita yaƙi da shi, su ma ba su da laifi a kansu. Allah zai bayanin irin su ayan da take zuwa. Wala allazina la yajiduna ma yunfiqu harajun, ya ce iza nasahu lillahi wa rasuli, amma akwai sharadi wa'annan marda ɗin nan, da du'afa, raunanannun, da kuma wanda ba su da abin da za su ciyar da shi, babu laifi a kansu muddi da sharaɗi ɗaya. Sharaɗin shi mene? Iza nasahu lillahi wa rasuli, idan muddin zaman su a Madina ya kasance suna yin wa'azi ne, suna kiran mutane, suna yi musu gargaɗi don Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan sun yi haka, sun yi gargaɗi, to babu laifi. Me yasa an faɗi haka? Domin duk lokacin da an sami munafikai, mutane sun fita yaƙi, to akwai munafikai da suna nan cikin Madina sai ƙirƙiran magana sabo kullum. Ai wane ma an kashe shi, ai wane mun ji labari an yi mishi kaza, ai su wane da wane kan sun gudu sun fita daga jazira Arabiya, irin wannan. To muddin mazauna wanda an ba su uzurin nan, su kuma su ƙaryata munafikai, aikin su kenan. In sun yi wannan babu laifi a kansu. Amma fa in sun zauna suna kallon munafikai suna taɓatawa, su kuma ba sa yi, to wannan laifin zai iya dawowa kansu. Shine Ubangiji ya ce iza nasahu lillahi wa rasuli. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ma alal muhsinina min sabil, babu wata hanya na riko da laifi akan masu kyautatawa, waɗanda suna kyautata. An ce mutum ya kamata a cikin rayuwansa ko ina inda ya sami kansa ya zama yana kyautatawa, kamar yadda Maulana radiyallahu anhu yana cewa a ɗayan khutbar shi, yana ce audi fi kulli buq'atin min buqa'il khairi min buqa'il ardi khaira. Wato audi ɗin nan ko kai me ka dasa, ba dasa, dasa ne ko ba dasa ba, Ake ka aikata dai kuma ka yi abu na alkhairi duk inda ka sami kanka. Misali a ce mun samu kanmu a cikin masallacin nan, to kafin mu fita mu tabbata mun aikata abun alkhairi. In mun fita daga masallaci za mu je gida, ya kamata a ce a hanyar mu zuwa gida mu aikata alkhairi. Wato duk inda mu'mini ya zauna ya aikata alkhairi. Me yasa? Domin irin wa'annan addu'an su karɓaɓɓe ne masu kyautatawa. Akwai ɗaya daga cikin tabi'ai, daga cikin manyan tabi'ai ne, sunansa Bilal ibn Sa'ad radiyallahu anhu. Manyan tabi'ai, abid ne, salih ne. Sai mutanensa sun taru, gashi babu ruwa, ba a samu damuna ba, ruwa ya tsaya ya yanke. Ko sai sun zo wurinsa domin ya yi musu addu'a, ya yi salatul istisqa. Ban san sunan salatul istisqa da Hausa ba. Na? Sha da fari ba? Eh? Sallar ruwa, sha da fari to. Eh, sha da fari akwai, yana da kyau mu sani ai. Sallar ruwa, sun zo wa Bilal ibn Sa'ad ya yi musu sallar ruwa. Da sun zo ya tsaya, sun tsaya akan zai yi addu'a, sai ya juye ya kalle su. Ya ce, amma kun tabbata kun yi imani cewa duka kun aikata laifi ko? Kun yi ikrari akan kun yi? Sai ce, mun yi laifi mana. Waye ne a cikin? Ai mun ba ma'asumai ba, kuma mun yi ikrari mun yi laifi. Sai ya juye, sai ya yi kabbara. A cikin addu'an da ya sai ya ce, ya Allah, muna jinka kana cewa ma alal muhsinina min sabil, waɗanda suna kyautata ba su da laifi. Gashi nan mun zo gabanka, mun aikata laifi, mun sani. Faghfir lana warhamna wasqina. Magana uku kawai ya faɗa, yana gamawa ruwa ya sauka. Ibn Kasir ya kawo ta a tafsirin wannan ayan, tana nan a cikin littafin Ibn Kasir. To mene yadda Allah ya ce ma alal muhsinina min sabil, masu kyautatawa addu'an su karɓaɓɓe ne kuma babu hanya ta riƙo da laifi akan su. Me yasa? Mutum zai iya tambayan kanshi me yasa? Domin innal hasanata yuzhibna sayyi'at. Duk lokacin da sun aikata wani laifi, sun aikata aikin alkhairi, to wannan aikin alkhairi da suka yi yana shafe aikin saya, muddin ba kabira ba ne. To shine masu kyautatawa ko da yaushe addu'ansu karɓaɓɓe ne, kamar yadda Sayyidina Bilal ibn Sa'ad radiyallahu, Sayyidina Bilal ibn Sa'ad rahimahullahu yayi, kuma Allah ya karɓi addu'ansa. Kawai Allahumma ighfir lana warhamna wasqina, babu addu'a diya, babu magana diya, wannan ya faɗa kuma ruwa ya sauka kafin a watse. Me yasa an yi musu wannan? Saboda kyautatawa. Saboda kyautatawa. Shine a nan Ubangiji yana cewa ma alal muhsinina min sabil, wato babu abin riko da laifi akan masu kyautatawa. Na'am.
والله غفور رحيم.
Kuma Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Na'am.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
To wannan ayan an ce ta sauka akan Bani Muqarrin ne. ‘Ya'yan mutane uku ne sun zo wa manzon Allah sallallahu, wasu kuma sun ce 10, wasu sun ce 7, amma adadi ba muhimmi ba. Almuhim wasu jama'a ne sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga sunan kowa ya san ba su da komi, amma sun zo da shiri, sun ce ya Rasulullah, mun zo da Allah ka ɗauke mu tare da kai, mu ma mu je mu yi jihadi, a ba mu takobi, a ba mu abun hawa, mu ma mu tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, wallahi bani da abun da zan ɗauke ku da shi, iyakan abun da muke da shi mun rarraba shi, mun ba kowa mutum 10 akan raƙumi ɗaya ko akan taguwa ɗaya ko akan dabba ɗaya, mun riga mun gama komi da komi, ba mu da shi. To tsaban zafi falalan yaƙin nan zai wuce su, sun koma suna kuka, hawayensu na zubawa, ba su samu sun fita ba. To Allah a nan shine suka da ya ce wala alal ladzina atauka litahmilahum, kuma babu laifi akan waɗanda sun zo wurinka akan ka ɗauke su tare da kai su je yaƙi. Qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi, sai kace bani da abin da zan ɗauke ku akan sa. Tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami, sun koma alhali kuwa idanuwansu suna kwarara da hawaye, suna ta kwarara hawaye da idanuwansu. Kaga muminai sahabbai yadda suna son ko da yaushe su kasance ba a bar su a bayan mutane ba. Ma alal muhsinina min sabil. Na'am. Wala allazina idza atawka litamina qulta la ajidu ma yunfiqun tawallaw anhum hazanan la yajidu ma yunfiqun. Sun wato suna yin bakin ciki, wato suna kuka, idanunsu suna kwara da hawaye don bakin ciki, ba su da abin da suke da shi wanda za su ciyar fi sabilillah, su samu su saya abun hawa ko su siya takobi, ba su da shi, don wannan suna kuka.
Amma yanzu fa a nan mutum da an sa shi wani aiki na alkhairi, an ce mishi a shikenan ka daina, zaka ga ya koma yake yes, yana jin daɗi, an raba shi da wannan shikenan. Amma su kuma sun koma suna kuka, wato ba su samu, ba su da abin da za su ciyar su fita su yaƙi fi sabilillahi ba. Na'am.
إنما السبيل على الذين يستاذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Da Ubangiji ya yi bayani cewa wa'annan da suka gabata nan babu abun riko da laifi a kansu, ya ce amma hanya ta riko da laifi kuma lalle tana kan waɗanda sun zo suna neman uzuri a wajenka, alhali ko su mawadata ne, wa'annan suna da laifi a kansu, kamar yadda ya faɗa a can. Ya ce hanyar riko da laifi tana kan waɗanda su mawadata ne kuma sun zo suna neman izini akan a bar su su zauna a Madina ba za su fita yaƙi ba, wa'annan laifi yana kansu, zunubi ya hau kansu, kuma Allah zai tambaye su kuma zai azabta su tare in ba su tuba ba. Inna masabilu ala allazina yastazinunaka hum aghniya, Ubangiji ya ce radu bi an yakunu ma'al khawalifi, sun yarda kuma sun zaɓe su kasance su tare da mazauna gida daga cikin mata da 'ya'ya da masu uzuri, wanda Ubangiji ya ba su uzuri sun yarda. Allah kuma ya ce wa taba Allahu ala qulubi, a can ya ce wa tubi'a ala qulubi, an dumke zukatansu, nan kuma ya ce Allah ne ya kulle zukatansu, ya damƙe zukatansu nan ba za su fahimci komai ba. Fahum la ya'lamun, alhali ko su ba su sani ba, su sun ɗauka dabarunsu ne. Wasu daga cikinsu malamai sun ce wasu daga cikinsu wadatansu na aikin gona, amfanin suna da gonaki ne, suna da dabino ne da sauransu, suna so idan an bar su sun zauna kada su yi asaran kayukan gonakin nan. Sun ɗauka a nan ne za su samu amfani, idan sun ge yaƙin za su yi asaran abin da sun bari na dukai a baya. Allah kuma ya ce fahum la ya'lamun, su ba su sani ba. Rabauta tana cikin fita ne ba a zama ba. Duk wannan kayakin duniyan nan za su iya tarawa, za a iya aiko da fari ko za a iya Ubangiji ya halakar da shi ko ba za su amfana da shi ba. Na'am.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم.
Na'am.
قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
To da an kafin a dawo ma daga Tabuk, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana sanar da shi cewa lalle fa idan sun koma sun zo, wasu maƙaryata daga cikin masu zuwa suna neman uzurin nan za su zo wurinka su nemi uzuri, to wani irin mu'amala za ka yi da su? Shine abin da Ubangiji ya gaya masa a nan aya, ya ce ya'taziruna ilaikum, wato za su kawo uzurinsu a gare ku. Maganan ana yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai bil mu'minina kuma idafatun ila rasulillah, shine ya'taziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim, idan kun dawo gare su, kun komo gida kun zo Madina, za su dawo wurinku, za su kawo uzurinsu. Wallahi mun faga abin da ya hana mu, wallahi da muna da dama da mun fita, mamata ne bata da lafiya, a ɗana ne yayi kaza, a da uzuri daban-daban. Allah ya ce qul la ta'taziru, ka gaya musu kada ku nemi uzuri, kada ku kawo, ba ma bukatan shi. Idan sun zo sun gaya maka wannan, to ka ce a kada ku kawo uzurinku, ba ma bukatan shi, la ta'taziru. In sun tambaya me yasa, ya ce qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Allah ya sanar da mu daga cikin labarurrukan ku ko halayyanku, don haka ba za mu ji ba, mun san ku ƙaryata ne. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Sai Allah ya ce wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Lalle Allah a nan wa sayara ay wa sayuzhiru Allahu amrakum wa rasuluhu. Lalle lamarinku da ƙaryanku da munafirci da kuke ciki, Allah zai bayyana shi wa manzonsa, manzonsa kuma zai bayyana shi wa mu'minai. Ko kuma Allah zai bayyana lamarinku gobe ranar kiyama. Ba za a yi muku birki ba, duk laifukan za a buɗe kowa da kowa ya sani. Wal qawlul awwal huwa asah.
Ce na farko shine Allah zai bayyana manzon Allah, manzon Allah kuma zai bayyana har a san munafikai, domin ya faru da yawa. Bayan haka da manzon Allah ya zo ya shiga masallaci, yana shiga ya ce kai wane fita, kai munafiki ne, wane kai ma fita, wane kai ma fita. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu don mu'minai su san su waye ne munafikai ɗin nan. Na'am, wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Bayan an tona muku asiri a duniya, sa'an nan za a maida ku zuwa gurin masanin sirrin fake da na bayyane da na sarari. Wato sirrin fake da na sarari zai bayyana. Wato abinda kuka ɓoye a zuciya Allah ya sani. Allah ya san, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi maza wa ma tukhfi as-sudur. Can ko ba magana. A nan duniya za ku iya kumusa, ko ba haka ba ne? A'a, ku ne kaza, wallahi ba mu yi ba, a'a haka za ku yi jayayya. Amma idan an maida ku can ranar kiyama wurin Jalla subhanahu wa ta'ala, musu zai yi amfani ne? Ce alimul ghaibi wash shahada, masanin sirrin fake da nasarari. Na'am.
فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sa'annan a sanar da ku da abin da kun kasance kuna aikatawa, a bayyana muku shi ɗaya ɗaya, filla filla. Wa qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Na'am.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
To a nan Allah ya ce za a tona asirinsu, wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Izini ne aka yi wa annabi da mu'minai su bayyana halayyansu. To idan mu'minai sun shiga cikin wannan aiki bayan dawowansu, to sai su zo su munafiqan, sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum. Suna rantsuwa da Allah idan kun koma zuwa gare su, wurin su kuna musu magana akan ku kau da kai ga barin su, ku bar su da Allah, kada a tona musu asiri, ku bar su. Nan shine aya abin da take nufi, litu'ridu anhum, akan ku kau da bari da kada ku tona musu asiri. Allah ya ce me? Litu'ridu anhum fa'aridu anhum. Allah ya ce ku rabu da su, ku ƙyale su, kada ku wannan ko wannan nasu, a faɗi duk abin da ya kamata a faɗa akan haƙƙin su. A nan ba wai ana nufin a ƙyale su a bar su don Allah kawai gobe su je su yi abin da suka ga dama ba. A'a, kada a ji maganan su na rantsuwa cewa a ƙyale su kada a tona musu asirin nan, a rabu da wannan maganan, a ci gaba da abin da Allah ya ce a yi sa. Shine Allah ya ce fa'aridu anhum, ku kau da kai daga wannan faɗin nan da suke yi, ku rabu da su. Na'am. Innahum rijs, su ƙazanta ne, su khubus ne, a rabu da su, ba a kula da su irin wa'annan. Na'am.
ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Wa ma'wahum jahannam, makomansu kuma jahannama ne. Jaza'an bima kanu yaksubun, sakamako ne da abin da sun kasance, sakamako ne na abin da sun kasance suna tsirfantawa na ayyuka, abubuwan da suka yi na munafirci da ɓata wa mutane hanyar Allah da sauransu. Wato sakamakon wannan shine jahannam, azabullahi tabaraka wa ta'ala. Na'am.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Har yanzu dai Ubangiji na yana bayyana irin nacin munafiƙin nan. Har yanzu duk abin da aka yi musu, har yanzu Ubangiji ya ce yahlifuna lakum litardaw anhum, suna masu rantsuwa a gare ku akan ku yarda da su, ku yarda da abin da suke gaya muku gaskiya ne, uzurin gaskiya ne suke da shi. Allah ya ce fa in tardaw anhum, to lalle idan ko kun yarda da su, fa inna Allah la yarda anhum, to lalle Allah ba zai yarda da su ba. Allah ba zai yarda da mutane fasikai ba. Allah ya riga ya yanke hukuncinsa. Duk abin da suka gaya muku kada ku yarda da su. In ma kun yarda da su, to Allah baya yarda da fasikai, mutane fasikai. Allah ya riga ya musu hukuncin cewa su fasikai ne. Na'am.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Na'am.
والله عليم حكيم.
To kamar yadda aka sani, a kowane waje akwai 'yan ƙauyen Mazauna ƙauye, wato ƙauyawan, akwai kuma mutanen birni. Ko ba haka ba? Hakan nan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin larabawan akwai larabawa mutanen ƙauye ƙauyawa, akwai kuma wanda suna cikin hadira, suna cikin Madina. Maganan da ake yi tun a farko din ana magana akan wanda suke cikin hadira ne, irin munafirce munafircen su. To su mutanen ƙauye, larabawan ƙauyen kuma ya munafircin su yake? Shine a nan Ubangiji yana cewa ala arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Su ƙauyawan ko larabawan ƙauye su ne mafiya tsananin kafirci da munafirci. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, ba yadda kaman mutane yanzu sun ɗauka suna amfani da shi ba. Daga balarabe yayi mishi wani abu ko abu sai a ce mishi al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Ko kaɗan ba haka ake nufi da wannan ayan ba. Ubangiji yana bayyana irin munafirci da kafirci na mutanen hadira, wato Madina wa ma haulaha, da kuma kafirci da munafirci na mutane mazauna ƙauye a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanne ne a cikin biyu kafircinsa da munafircinsa ya fi tsanani? A nan shine Ubangiji yana cewa al'arabu, ƙauyawan ko mazauna ƙauye su ne mafiya tsananin kafirci da munafirci daga wanda suke cikin birni. Na'am, ya ce wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Su ne mafiya anda aka fi tsammani, wato su ba sa su sani, ba za su san hukunce-hukunce na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Me yasa? Malamai sun ce domin su mazauna ƙauye fa duk abin da ya dame su tun daga safe har zuwa dare, ina ne za a tafi da dabbobin nan, ina ne za a sami abinci mai kyau, idan an zo to yaya za a tace a sha, sai kowa ya shiga gun iyalansa, ranan ya ƙare, an shiga cikin dare, daren ma haka ya ƙare gobe. Ba su da lokaci da za su zauna su koya wa yara tarbiya, a ji abin da ya faɗa. Sa'an nan kuma suna nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an saukar da Qur'ani ba su da lokacin ma su tsaya su saurare shi. Wannan ɗaya. Na biyu kuma Allah ya yi su da ghilza a zuciya, kaurin zuciya, kuma baƙar magana a harcen su babu irinta. To a nan ana yin bayani akan akwai wani sunansa ɗaya ne daga cikin tabi'ai, manyan tabi'ai, wanda an haife shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai samu suhba ba, bai samu haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi Zaid ibn Sauhan, ana kiran shi Zaidul Khair. Zaidul Khair, wato ana bayyana irin kaurin zukatan Larabawan nan. Yana yin wa'azi wata rana a cikin almajiransa. Shi kuma mayaƙi ne, jarumi ne sosai, yayi yaƙi a Ghazwat Nahawand a can Faris, yaƙin musulmai da Farisawa a zamanin sayyidina wannan, yayi faɗa, an yanke hannunsa, hannunsa da aka yanke hannunsa na hagu, sai yana wa'azi. Sai akwai wani ba Arabe ya zo ya tsaya yana kallon wa'azi a cikin mutane fa, sai ya tashi ya ce, kai malamin nan maganan ka kan yana yi mun daɗi, ya birge ni, yana birge ni, amma kuma lamarin hannunka kuma yana sa shakka a zuciyata. Sai ya ce mishi, ya bawan Allah, ya ce mishi, mene abin shakka a hannuna? Inna hal yusra. Ya ce hannun hagu ne. Idan kana nufin an yanke hannuna a sata ko haka ana yanke hannun dama ne. Ya ce, wallahi ni ko me ya sanar da ni ana yanke na dama ko hagu? Ni kawai na ga mutum ne mai yankakken hannu wanda an yanka masa hannu. To nan ana nuna irin kaushin zukatan su larabawan, su babu ruwansu, kalmar da ta zo a bakinsu za su faɗa. Kuma wannan al'adan tana tare da su har ma ƙauyawa na yanzu har zuwa tashin duniya. Duk maganan da ya zo a bakinsu, kuma daga cikin jahilci da Allah ya sa ba sa fahimtar hukunce-hukunce na Allah, sai ka ji uba da ɗa suna hira na batsa, abinda bai kamata yaro ya ji ba sai suna yi, daga cikin halayyansu. To don haka su ko da yaushe shine Allah ya ce wa ajdaru Allah ya'lamu, su ne mafi tsana, an fi tsammanin wato mafi dacewa da rashin gane hujjoji ko kuma hukunce-hukunce na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da abin da Allah ya saukar wa manzonsa. Na'am, wallahu alimun Hakim, Allah kuma masani ne kuma goni ne a cikin lamarinsa. Na'am.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Abin sani shine muminai idan an ce a zo a ciyar saboda Allah suna jin daɗi. Sun san abin da suke bayarwa ajiya ne, wadi'a ne wanda gobe ranar kiyama za su samu a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma su ƙauyawan, larabawan ƙauyen, su wannan babu a zuciyarsu. Ubangiji yana cewa min al'arabi, daga cikin su ƙauyawan ko mutanen ƙauye, larabawan ƙauye, man yattakhizu ma yunfiqu maghraban, wanda yana riko tamkar abin da yake ciyarwa tara ne aka aje a kan shi ko kuma asara. Yana ganin kawai wannan, yanzu misali kayi wani laifi an aje maka tara, zaka biya amma a cikin bacin rai, kuma ba za ka manta ba da wannan taron tana damunka. To su tamkar sun ɗauka ciyarwa saboda Allah tara ne wanda aka ɗaura musu. Shine ko da yaushe su sunaninsu ina ma da wata musiba ta zo ta shafe wayannan mutanen da suna karɓan dukiyoyin mun nan. Shine Ubangiji a nan ya ce wa tarabbasu bikum ad-dawa'ir. Tunaninsu da fatansu ko da yaushe ma yaushe musiba za ta sami wayannan mutane, domin sun ɗauka cewa abin da suke ciyarwa wannan tara ne, kuma kuɗin nan suke bayar da shi asara ne. Da ya zauna da akwai abubuwa da dama wanda za su yi da shi. Shi da cewa ya tarabbasu bikum dawa'ir, wato suna tsammanin ku ko kuma suna nufin ku, suna muku fatan musibu. Wato dawa'ir mafi yawa ana amfani da ita dawa'irus su akan dawa'irus su ne. Ya an ce dawa'ir, dawa'i munanan abubuwa da musibu su ne. Wato ko da yaushe su suna ne Laraba wannan musibu ne su zo su samu annabi da sahabbansa don su huta da su. Allah ya ce alaihim da'iratus sawu, wato gare su ne, wato musibu, dawowan musibun tana kansu ne, su jira ba akan annabi da sahabbansa ba. Yace wallahu sami'un alim, lalle Allah kuma mai ji ne kuma masani ne. Na'am.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Wannan kuma yana nuna adalcin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Lokacin da ya magana akan muyagun ayyuka na Bani Isra'ila, sai ya bayyana ya ce wa min ahlil kitabi man intamanhu bi qintarin yuwaddihi ilayka wa minhum man intamanhu bi dinarin wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wal yawmil akhir wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Ko ba haka ba? A cikin adalcin Ubangiji, duk da Bani Isra'ila akwai cikin su shaydanu, akwai muminai cikin su wanda suna adalci. Yadda yi magana kuma a nan kuma ya nuna duk da an ce su ne ashaddu kufran wa nifaqa, kullum kuma fatan sharri suke yi su larabawan ƙauye, fatan sharri ne da suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan fatan akan su za ta koma. Ba haka Ubangiji yayi ba? Yace fa amma a cikin a'rab din, wa min al-a'rabi, daga cikin larabawan ƙauyen, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, ba ga baki ɗayan su ba ne, daga cikin su akwai wanda sun ba da gaskiya, sun yi imani da Allah kuma suna imani da ranan ƙarshe. Kaga adalcin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Malamai suna cewa ya kamata ko da yaushe musulmi yayi koyi da irin waɗannan ayoyin nan, in ya tashi yin hukunci kar ya ammama, ya san akwai na alkhairi akwai na sharri. Duk yadda mutane sun taru ba gabaki ɗaya za su lalace ba, ko mutum ɗaya za a iya ware a ce mutumin kirki akwai a cikinsu. A nan shine Ubangiji yana cewa min al-arabi, daga cikin ƙauyawan, man yuminu billahi, wanda yana yin imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, wa yattakhizu ma yunfiqu. Wa'incan suna riƙon abin da suna ciyarwa tara ne, wa'innan kuma yattakhizu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, yana riƙo abin da yake ciyarwa tamkar abu ne na neman kusanci ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa salawatin rasul, kuma yana buƙatar addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, don sun san addu'ansa addu'a mai albarka ce. Domin ana ce addu'an annabi idan yayi za ta bi baban da ɗan da jikan da jikan jikan shi, tana ta tafiya a zurriya har ila yawmil qiyamati. To su suna neman salawatin rasul, wato addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a nan ya Ubangiji salatin rasul, ala innaha qurbatul lahum, lalle ita wannan ciyar wannan da suke yi ita ta kusanci ma abun da zai kusantar da su ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ita abun kusanci ne ga Ubangiji gare su. Na'am.
Sayudkhiluhumullahu fi rahmati, lalle kuma Allah zai shigar da su a cikin rahamarsa, a cikin rayuwarsu na duniya da na lahira, rayuwar barzakh gabaki da Allah zai shigar da su a cikin rahamansa. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Na'am.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
To da Allah ya ce wa incan wanda sifofinsu suna imani da Allah a cikin ƙauyawan da ranar ƙarshe, kuma suna duban sadakan nan da suke bayarwa abu ne suna neman kusancin Ubangiji tabaraka, kuma Allah ya tabbatar musu an karɓa za ta zama kusanci, abun kusanci ne a gare su. Allah ya ce zai rahamu la'ika sayudkhiluhumullahu fi rahmati, ko ba haka ba? Su kaɗai ne? A'a, ba su kaɗai ba. Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna, kuma da magabata na farko, minal muhajirina, daga cikin muhajirai wanda sun bar Makka ko sun bar ƙauyukansu sun zo sun yi hijira sun dawo Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin tafsiri sun yi ikhtilafi akan su waye ne as-sabiquna al-awwaluna. Wasu sun ce wanda sun halarci bai'atul Ridwan, wasu kuma sun ce a wanda sun halarci Badr da Uhud suna cikin su. Wasu kuma sun ce a'a, wanda sun halarci bai'atul Ridwan, bai'atul Aqaba. Wasu kuma sun ce abin da ake nufi sabiquna al-awwalun wanda sun samu bai'atul Ridwan, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara, wa'annan su ne as-sabiquna al-awwalun. Amma abun gaskiya da muhajirin da ansar din gabaki ɗayan su su ne as-sabiquna al-awwaluna. Abun ikhtilafi a nan, su wasu sun ce a karanta ayan, wasu suna karanta was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin, suna tsayuwa a nan wal ansari wallazina taba'uhum. Wasu kuma suna gani a haɗe ne gabaki ɗaya, wanda suna ganin arabe suna ganin a'a, wanda sun halarci abubuwan farko farkon nan su ne as-sabiquna al-awwalun. Wanda suna ganin nassin aya sun ɗauki wawu ɗin nan na atif ne, an atafa wannan akan wannan, wannan akan wannan, kuma wa'annan gabaki ɗaya da Allah ya ambace su sun shiga cikin magabata na farko ɗin, kuma shine ra'ayi na ƙwarai kuma wanda ya fi rinjaye. Was-sabiquna al-awwaluna, wato magabata na farko daga cikin muhajirai da kuma ansar, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda sun bi su daga bayansu da kyautatawa daga zamanin annabi har izuwa lokacin ku, wannan kuma har izuwa lokacin da zai dawo a gaba, duk ana cikinsu. Ittaba'uhum bi ihsan, ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda musu, ya yi musu yarda, ya musu lamuni, wa radu anhu, su kuma sun yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su saba mishi ba, su saba manzonsa ba. Yace wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah kuma ya tanadar musu aljanna wadda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, suna dawwama ne, su madawwama ne a cikinta har abada, suna nan dindindin yadda ake cewa, ko ba haka ba? Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, babu rabon da ya fi shi girma. Na'am, yardan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ita ce rabo mai girma. Na'am.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Na'am. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, sai Ubangiji yana cewa daga cikin waɗanda suke kewaye da ku, ƙauyawa wanda suke kewaye da ku, daga cikinsu akwai munafikai. Yace maradu alan nifaqi, wato sun goge ne ko sun ƙware ne a cikin munafircin, daga mar shaytanun marid, ko ba haka ba? Ko shaytanun marid kangararre ne, ko ba haka ba? Wayannan maso sun zama kangararru a cikin munafirci. Babu duk inda ka fito musu to su suna da hujja 10, in ka zaɓi hujja 10 suna da hujja 100. To Allah ya ce maradu alan nifaqi la ta'lamuhum, kai baka san su ba. Ma annabi alaihi salatu wassalam, nahnu na'lamuhum, mu mun san su, wato baka san su ba tun kafin mu sanar da kai, to in mun sanar da kai kuma a lokacin ka zama kai ka san su. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, mu mun san su. Allah ya ce sanu'azzibuhum marrataini, za mu azabtar da su so biyu.
Malamai sun ce so biyu ɗin abin da ake nufi da shi azaba na duniya, ibtila'i daban-daban a cikin duniya za a jarrabe su da shi, sa'an nan da kuma azaban kabari, shine sanu'azzibuhum marratayn summa yuradduna ila azabin azim, sa'an nan za a mayar da su zuwa azaba mai girma kuma ranan kiyama. Wato fa tsawon rayuwansu suna cikin azaba ne, suna nan raye suna cikin azaba, sun shiga gabari suna albarzakhi sufli suna cikin azaba, sun koma lahira suna cikin azaba, wal iyazu billah. Wannan shine halin munafikai ko kuma sakamakon da za a yi wa munafikai. Sanu'azzibuhum marratayn, za mu azabtar da su sau biyu, summa yuradduna, sa'an nan za a maida su zuwa azaba mai girma a wurin Ubangiji gobe ranar kiyama. Na'am.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
To a nan kuma da yayi maganan munafikai, nan kuma sai an koma ana magana akan waɗanda suka zauna ba su fita yaƙi ba. Anan Ubangiji ya ce wa akharuna a'tarafu bi zunubihim, wasu daga cikin mazauna ga barin yaƙi sun ƙi ba su fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da a cikin su akwai waɗanda sun a'tarafu bi zunubihim, wato sun yi iqrari da zunubansu, sun yarda cewa sun yi laifi, sun zo sun bayyana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a, sun yi cuɗanyan aiki mai kyawu da wani mummuna. Wato a cikin ayyukansu akwai wasu ayyuka masu kyawu suna nan, a cikin ayyukansu kuma akwai munanan ayyuka, miyagun ayyuka wanda Allah baya so, annabinsa baya so, sun cuɗanya. Amma me yasa a ce a'tarafu bi zunubihim, sun yi iqrari da zunubansu. Asallahu an yatuba alaihim. Asa mun ce a wajen Allah littahqiq ne, tabbas Allah sun nemi tuba a wurin Allah, to Allah zai karɓi tubansu. Kuma hadisi ya bayyana wannan, ya zo a Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na gani a kaman wanda ɗayanku yake gani a bacci, na kwanta sai na ga mutum biyu sun zo mini, sai sun sa ni a tsakiya sun tafi da ni. Muna ta tafiya sai sun zo da ni mun isa wata gari wanda an gina ta da duwatsu na zinari da azurfa. Garin gabaki ɗaya an gina ta da zinari na gwalagwalai ne da azurfa da zinari gabaki ɗaya garin. Gefen su ɗayan kuma ido baya son ganin shi, tsaban muni. Har yanzu muna tafiya, da sun zo wajen mutanen nan sai sun ce wa mutanen nan, ku je ku faɗar da kanku, ku shiga cikin ruwan nan, cikin kogin nan. Su mutum biyun nan da sun zo, wato mala'iku ne, Isra'il da mai Jibril ne. Ku je ku faɗa a cikin ruwan nan. Da sun faɗa, hadisin yana Bukhari, da sun faɗa a cikin ruwa sun fita sun dawo, sai munin nan na gefen su ɗayan nan ya tafi ya zama babu. Sai sun dawo a cikin halitta kyakkyawa, gashi abin sha'awa. Sun zo sai su mutane biyun sun jiye sun ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan gidan nan da ka gan shi wanda an gina shi da duwatsun zinari da azurfa, wannan ita ce jannatu adnin, gidanka na jannatu adnin kenan. Wa'annan mu mutanen nan da ka gansu su ne wasu mutane daga cikin al'ummunka wanda sun yi cuɗanyan wasu ayyuka na kirki da miyagu da munanan ayyuka, kuma Allah ya gafarta musu, wato shigansu ruwan nan Allah ya gafarta musu. Wato shine a nan zai tabbata asallahu an yatuba alaihim, cewa tabbas Allah zai karɓi tubansu din, da hadisin Bukharin nan. To Allah ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana Allah zai gafarta. To haka ake samu a cikin al'umman Annabi alaihi salatu wassalam, muddin babu shirka a cikin lamarin mutum, kuma muddin niyyarsa kyakkyawa ce, ko da yaushe yana nufin alkhairi wa al'umman Annabi alaihi salatu wassalam. Amma shi ba ma'sumi ba, yana faɗuwa a cikin laifi. Amma duk lokacin da ya fada a cikin laifi ba da gangan ba, yana komawa wa Ubangiji, yana neman gafaran Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To babu shakka Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa, domin kofan Allah a buɗe ne na gafara. Kamar yadda manzon Allah ya bayani a hadisin sahih, idan ɗayanku ya zo mun cike da duniyan nan zunubai, ba yi shirka ba, kuma ya nemi gafara ta, zan gafarta mishi. Ya san yana da Ubangiji mai gafara, mai ba da gafara ne, kuma na yi mishi gafara.
Kaga hanyar Ubangiji a nan kuma ana so ko da yaushe kada ka ɗauki aljanna da wuta a hannunka, kada ka ɗauki imani da kafirci a hannunka, kada ka ɗauki muminanci da kafirci da munafirci a hannunka. Menene ake nufi da wannan? Ana nufi kada ka tura mutane inda ka ga dama a cikin munafirci, ko ka tura mutane a cikin imani ganin damanka. Kamar yadda sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa ko da yaushe, tana cewa idan kun kalli mutane suna cikin hali na kirki to a yi addu'a. Kamar yadda manzon Allah yake faɗa, in ka ga mutum a cikin mummunan hali ka ce alhamdulillahi allazi afana mimma ibtalahu bihi, kuma ka roƙan mishi gafara da tuba da shirya, ka roƙan mishi shirya. Haka ake son mumini ko da yaushe. A nan kaga wayannan Ubangiji yana ce khalaqu amalan salihan wa akhara sayya, sun cuɗanya aiki mai kyau da mummuna a cikin ayyukansu duk akwai, amma sun nemi tuba, i'tarafu biha ay talabu maghfiratallahi bi hadha al-i'tirafi fa ghafara Allahu lahum. Ba kaman ne yanzu ba fa, wani zai ce ma wai ka zo gaban shi ka yi i'tirafi da zunubanka zai iya gafarta maka ya ɗauke maka sallah kaza. Akwai su a cikin musulmai, ba irin wa'annan ba fa, wallahi kada a bi su. Duk wanda ya faɗi wannan ƙarya ne wallahi. Babu wanda zai iya ɗauke maka wata farilla ko kuma ya ɗauke maka wani zunubi. Ko da yaushe a kula. Kuma ana yaudaran samari ne, matasa ne da kuɗi. Kuma ya sai ƙasashe na yammacin duniya suna kashe kuɗaɗe da dama. Idan kuna bibiyar labaru a cikinsu sun tona asirin USAID, ƙungiyar nan ta USAID, da makirci da take da irin kuɗaɗen da take kashewa akan ta kawo 'yan ta'adda tsakanin musulmai, a ɗauki wa'annan a wannan ƙungiya kaza, wa'annan ƙungiya kaza. Kuma kada ka ce, kada ka kuskura ka ce wai sai ƙungiya kaza ba ne. Duk ƙungiyoyi na musulunci kowace irin suna ta ɗauka akwai a cikinsu wanda an ɗauke su ana ba su irin wannan kuɗaɗen, ana ɓata musulunci, ana cutar musulunci da su. To irin wayannan sai su yaudari samari, iPhone 16, iPhone 18, za su ba da kuɗaɗe, za su ba da mota, za su ba da gida, za su ba da wannan, za mu yi maka lamunin kaza, kana da lamunin a wannan duk ƙarya ne, babu shi. Wallahi Allah kaɗai mai yin wannan, kada a bi su a cikin wannan. In ka nema tuba a wurin Ubangiji Allah zai gafarta maka. Kai itirafi, kuma abin da ake so ka zauna kai kuka da daddare tsakaninka kai da Ubangiji. Domin inna rabbakum yanzilu ala sama'i dunya fa yaqulu hal min mustaghfirin fa aghfiru la. Ha? Ka nemi gafara, ka tashi ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ka yi alwala, ka zauna, ka yi sallah, ka yi ta kuka, ka ce ya Allah, lokaci kaza na yi zunubi iri kaza, kai ka sani, ka tufa min asiri, na yi zunubi iri kaza, na cuci wane, na yi kaza, na yi alkawari cutan da na yi wane zan ɗauka in biya mishi, in na magana zan nemi afuwa a wurinsa, abin da yake tsakanina da kai kuma ya Allah ka yafe mini. Ka yi kukan nan, kana fita Allah zai gafarta maka. Babu wanda ya ya hana ka wannan rank din, Allah ne ya maka alkawari da shi zaka samu. Allah ya ba mu shi albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace khalaqu amalan salihan wa akhara sayya asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Haqiqa Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne, rahamarsa wasi'a ce. Na'am.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم والله سميع عليم.
Lokaci zan الآية الثانية كل شان تد معنى واحد ماشي جميع الأرض.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
To za mu faɗi ma'anan ne ga baki ɗaya gobe in mun zo za mu tashi daga su. Wa'annan da sun zo neman tuba daga cikin mutane sahabbai muminai wanda mun ce mazauna wanda sun isa fita yaƙi amma abin su ba munafirci ba, mutum 10 nan da an yafe musu sun zo sun nemi tuba a wurin Allah, sun gaya manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya gafarta musu, sai sun ɗauka a zukatansu sun yi niyya, sun ɗauki dukiyoyinsu sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce mu gashi adadi kaza daga cikin dukiyoyin mun bayar saboda Allah, Allah ya karɓa. Manzon Allah sai ya ƙi karɓa, ya ce musu a'a, Allah ne ya karɓan tuba, Allah ne ya karɓan sadaka, amma a lamarin ku sai na ji wani abu daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai an jira sai Allah ya saukar da ayoyin nan.
Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka aw inna salawatika sakanun lahum wallahu sami'un alim. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqati wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Gobe idan mun zo akwai magana da yawa kansu, sai mu tashi daga nan mu ci gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi gabaki ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Muna roƙon.